Ina Abu, yi sauri mu tafi Abuja saboda jirgin na ya kusa tashi ko?
Eh wallahi, ranka ya daɗe.
Sannu 'yan mata. Na gajiya. Ba gajiya, ya kike? Kai. Ai wani muke jira da Allah, ina ne gidan Alhaji Fahad mai visa?
A nan kuma?
Eh, na ga uwaran da muka zo sanda aka sauke ni na da daga Ingila. Da daddare mun yi dare, sai da yake gurin a jirgi muke, yake nuna min irin nan layin. Yace wa a nan gidansa yake. Yanzu passport nake so a buga mun, zan tafi Italy.
Daga sama yake nuna maka?
Ah, to ku matsala ku kenan. Matan da basu saba shiga jirgi ba, sai su zaci cewa an ka shiga jirgi za ka ga bambanci tsakanin sama da ƙasa.
Haka ne wallahi, Alhaji.
Ai babu bambanci. Muna cikin jirgi ya nuna mun unguwarsu, shine yanzu da na zo, kin ga wannan motar ma zan iya ban miki ita wallahi.
Allah.
Allah, in aka samu biyan buƙata.
Yanzu wannan
Alhaji, wannan miliyan 5 ɗin da ka ce a bawa.
Wannan ka ƙyale ta. So nake mu sami yara yan ƙanana mu raba musu 5,000 5,000. Mutane ba su san darajar yara ƙanana ba ne.
Sarki.
Inda za ka rinka faranta wa yaro ɗan ƙanƙani, da in ka ga yadda za ka rinka samun albarkaci albarkaci da kaɗan kaɗan ya ka tafi shugaban ƙasa. Janar Malam Muhammadu Buhari tun yana ƙarami ke sadakar kunu.
Haka ne wallahi.
Shi sa da Allah ya tashi sai ya ba shugaban ƙasa.
Haka ne Alhaji, haka ne alhajin Allah.
Kin gane? Da yake ni ban fiye zama a Najeriya ba. Wannan kuma shine babban yaro. Da ya so yi takara a garin nan, ya fito gwamna, sai na ce ya bari a hankali, wanda ka rinka bi min biyayya, mu rinka shiga gari gari muna dan business da kai tsakanin ƙasa da ƙasa, za ka fi samu.
Hakan yana da kyau.
Me sunan ki da Allah?
Ni? Suna na Sumayya.
Kai, da Allah ka mana shiru. Ya kake bata mana lissafi? Muna bayani kana mana wannan. Haba da Allah. Kin san mutane in sanyi ya dan kada aka yi zafi, sai ka ga mai hankali ya zare wallahi. Sai ka ji yana tafiya yi kadai yana kyakkyar ma. Me kika ce? Kai, wallahi zaka ci ubanka. Ka dame ni da Allah.
Ah, ka rabu da shi ma.
Ah, matsalar talaka kenan.
Matsalar talakawa kenan.
Matsalar talaka.
Allah Ubangiji ba kwa guri talakawa, sannu talaka.
Kina ji?
Sannu talaka.
Abin da ya sa kika ga na miki magana, na ga kin mun kalan wata mawaƙiya a Indonesia. Da na je ne mata likin ya kai miliyan 55 a kuɗin Najeriya. Naga ta burge ni, na ce ke wannan kamata yi wannan in ta samu daɗi ta ci abinci ta ƙoshi, wallahi kyakkyawa za a yi. To ke ma sai na ganki in kika ci abinci kika ƙoshi, wallahi wannan sai kin fi kowa kyau a duniya. Ko ba haka ba?
Haka ne alhajin Allah, haka ne wallahi.
Ina waya ta take? Salamu alaikum. Dangote. Yanzu na yi tafiya ina Najeriya. Yanzu abin da nake so da kai, kai min taking over ɗin kasuwanci na na Pakistan. Ka taho kai ma? To koma za koma ta kama ka wallahi. Eh, sai ka koma. Ka koma, zan ma waya in ka koma. In ka koma kan sai ka mun waya. Sannu fa. Ko wani guri za ki je hin baki direba ya kai ki wani gurin. Ko?
Ina motar?
Ai kin ga irin wannan motocin yawanci saboda masu zuwa 'yan ƙananan gurare haka siyan biskit, siyan madara, siyan Milo muke amfani da ita.
Haka ne alhaji wallahi.
Ai ki kwantar da hankalinki, wannan mahimman muke ta wallahi. Wallahi tallahi ban muke ta.
Hakan yana da kyau. Ta so mu tafi, direba.
Eh?
Zo mu tafi.
Ba ta ku yawwa.
Danna mutane ba daidai ba, an gaya ma mota hajiya ce tun a nake ma bayani ka ki.
Au, wallahi irin tawa ce. Oh, ba wannan layin muka shigo ba, ashe wancan layin ne. Kai mu tafi.
To, ka tafi ka ba mu.
Eh, ba nan layin ba ne ko dama wallahi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. What? Ka fa dawo. Ka dawo.